Bismillahirrahmanirrahim. Hamshakiyar uwa, babi na 16. Ina son ki riƙe ta a matsayin mahaifiya, kuma kar ki ɓoye mata damuwarki ko a kaina ne, sannan duk rintsi kar ki koyi ƙarya. Komai nauyin gaskiya to ki faɗa mata, ko da laifi kika yi. Ina son ki baby, ina son mu zauna na har abada. Na ce insha Allahu zan yi duk yadda kake so. Ya ce amma yanzu dai kina so na ko? Na daga kai. Ya miƙe tare da faɗin mu je mu ci abincin. An jere komai kan wata shimfiɗa ta fata, ga abubuwan ta da kafaɗa a gefe. Tsakiya an rubuta Amira, sai aka yi hoton zuciya, sai aka rubuta Shamaki. Ya buɗe filas ɗin kaji tare da faɗin al'adar gidanmu tana sha bamban da ta wasu, ina fatan zaki jure. Maimakon ki ga abokaina sun kawo kazar amarci da gasasshiyar kaza, sai ki ga Hajiya ta aiko ko. Na ce ni ban san ma yaya ake yi ba. Ya yanko tsoka da wuƙa ya ce buɗe baki. Na sunkuyar da kai sannan na ɗago na karɓa. Haka dai muka ci kaɗan muka tashi. Ya kama hannuna zuwa cikin ɗakin bacci na. Samar min lafayar da ke naɗe a jikina tare da faɗin ki cire ta ki sha iska ko. Ya jefa ta kan gado na, hankalinsa ya ɗauku zuwa gashin kaina. Ya ce wai dama gashin nan da na gani jiya a gurin fati namu ne, ba ciko aka yi ba? Kai na iya ɗagawa domin bana iya fassara yanayin yadda ya kamata. Ya ce alhamdulillah kin ɓoye shi a hijabi, na ji daɗin haka sosai. Yau na gan shi abun ya burge ni. Baby, ina son gashi da yawa. Ban yi magana ba ya sake ni. Ki cire wannan rigar ki shirin bacci, sai ki same ni a can. Ban san ɗakin ba, na faɗa cikin yanayin tausayi. Ya shafi kumatuna, ki nemo ɗakin mijinki. Na bi shi da kallo ya fice. Na je gaban madubi na tsaya bayan na cire rigar jikina, na maida doguwa ta bacci. A madubi na ina iya kallon jikina domin rigar babu abin da ta ɓoye. Gaskiya bani da wani shape na irin na mata. Ɗan ƙugu na dai gashi nan haɗe da baya, haka ma ƙirjin kamar ƙirgan dangi. Cikina kuwa sun haɗe da baya. Sai na ji ina fargaba kar ma ya kalli ni yayi da na sanin aure na. A haka na zura hijabi, na ɗauki wayata, na kulle ɗakina, na fita neman ɗakin mijina kamar yadda ya ce. Na gane ɗaya ƙofar za ta maida ka falon Hajiya, ɗaya kuma ta fita zuwa baranda gefe na kai tsaye. Sai kuma ga wasu biyu. Na tura ɗayar sai na ga ta buɗe. Na leƙa, wani ƙaton falo ne na alfarma shigen na Hajiya. Na shiga sai na ga ƙofa biyu, na buɗe ɗayar sai na ga wani dogon korido. Na bi shi sai na hangi ƙofofi guda biyu.
Wai in ban ci ba da kazata ta amarci anjima kar in cika ciki yanzu.
Kafin ƙofar sai na ga window. Na tsaya jikin window. Na buɗe labulen a hankalin ɗakin ne ƙato mai ɗauke daga yara guda biyar.
Ni dai ban kula su ba sai fargaba da suka daɗa jefa ni ciki. 8:30 ina gyara fuskata bayan na yi sallah sai kiran wayata ya shigo.
Kowanne da fitowarsa ta saka kaya babba. A kwance yaran Shamaki ne suna bacci cikin kwanciyar hankali.
Cikin faɗuwar gaba na sa wayar a kunne. Ban iya ko sallama ba ya ce baby.
Can gefe ga mai kula da su a nata gadon.
A sanye na ce na'am.
Na yi musu addu'a kamar yadda abban mu ke mana.
Ya ce ga mu nan shigowa yanzu, ke da su waye?
In ya zo duba mu mun kwanta bacci.
Gaba na ya sake faɗuwa, na ji kamar cikina ya karta.
Na tofa musu daga inda nake.
Na ce su Jamila ne. Na ce okay, sai ki gyara sosai ki rufe jikinki nake nufi.
Sai na juya tsaye ƙyam yana kallo na. Na ɗan duburburce kamar mara gaskiya.
Na ce to.
Na ce ban iya gano ɗakin ba.
Yana ajiye waya maman Iman tana ƙwanƙwasa ƙofa.
Allah ya sa hakan ba wata al'adar na saɓa ba.
Suka buɗe mata suka gaishe ta.
Ya kama hannuna. Amma kin gano na yaran ki ko?
Kai tsaye ta shigo cikin ɗakin.
Ya ƙaraso ya ɗaga labulen ya kalle su.
Ɗayar mai mun kwalliya ce. Ta ce ƙaramar mu babbar mu.
Tunda kika zo kin haɗu da su?
Ga ango nan zuwa, bari a gyara minki.
Na ce a'a. Ya ce na faɗa musu cewa mominsu tana zuwa. Na gaishe su suna can wancan gadajen guda biyu na ƙannensu ne.
Cikin kunya da girmamawa. Sannan na ce shi ma yanzu ya kira wai za su shigo.
Za ki haifa musu ko? Na rufe fuska.
Na ce bari in ƙara bari in ƙara in dakatar da su.
Ya kama hannuna mu je ko za a dace tun yau.
Ta dube ni. Ya na ga duk jikinki yayi sanyi?
Ɗakinsa ba tarkace, gado ne gashi nan kamar siffar ƙwai, kalar ruwar zaiba.
Na yi ɗan murmushi na ce ba komai. Ta ce ni dai sai kin yi kyau. Ta kira shi ta dakatar da su.
Madubi manne a bango, sai kuma tafkekiyar durowa ta shafe bango.
Nan fa ta kuma gyare min fuska da kwalliya. Aka turare min gashi da jiki.
Can ga durowar takalma, ga ta huluna kamar kasuwa.
Ta ɗauko lafaya tana cewa cire alayya ce min ke cikin wannan lafayar.
Sai gefen gadonsa ga fitilar karatu da Alƙur'ani a gefe.
Mai kwalliya ta ce ina kika sai wannan lafayar?
Sai wani littafi Nobel. Na ɗago na kalle shi, ɗakin yayi miki ko kina son a canja wani abu?
Ta ce kayan ɗan gayu ne, Dijangala Enterprises. Kayan ƴan gayu kenan.
Cikin jin kunya na sunkuyar da kai, ashe yana kallo na ina ƙarewa ɗakin kallo.
Kin san kayan sa akwai kyau ga sauƙi. Kuma abin burgewar kin ga wannan lafayar ta jikinta zai wahala ki ganta jikin wata.
Ki yi alwala mu yi godiya da addu'ar samun zuri'a ta gari.
Mai kwalliya ta ce don Allah zaki bani lambar ta. Maman Iman ta ce zan baki mana.
Banɗakin ya burge ni. Na zuba fuskata ido a ƙasan zuciyata kuwa fargaba ne.
Ni dai ina jin su tana labarin su. Na ɗau kyau kamar ƴar tsana.
Bayan mun idar ce to bismillah ki zo ki kwanta.
Maman Iman ta ce ki rufe min fuskar ki kar abokan su gane kin ji ko?
Dan na san kin gaji zan ɗan matsa miki jikinki sai ki samu bacci ko?
Kya dai gaishe su ta cikin mayafin. Na ce to.
Amma sai kalaman Hajiya suka dawo kunne na.
Suka yi sallama wayar ta yi ringin. Sai ta ɗaga tana cewa ku shigo angon mu mun kammala.
Kin zama mai juriya kuma ki bashi haɗin kai hakan zai sa komai ya zo miki da sauƙi.
Su Jamila suka shigo suna buɗe fuska suna leƙawa suna faɗin kyau da ƙamshi.
Na miƙe na je gaban sa ya kama ni ya zaunar da ni.
Ni dai shiru na yi domin fargaba da wani irin tsoro suke gigita ni.
Da ce zan iya bada labarin abin da ya faru a lokacin da duk wata mace za ta so ƙwarai ta kame mutuncinta da kimarta har sai ta riski irin wannan ranar.
Cikin haka aka ƙwanƙwasa ƙofa suka amsa sannan Fati ta tafi ta buɗe sai kurum na ji ina faɗin hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Cikin bacci
Suka zauna a falo ina jiyo muryar yaya.
Cikin bacci.
Ya ce, "Jamila."
Na ji ana shafa gashin kaina, na buɗe ido a hankali.
Ta shigo ta ce, "Yayi baby, ki fito."
Muna Na maida su da sauri na lumshe.
Na ce, "Na shiga uku Jamila, wallahi tsoro nake ji."
Komai ke zuwa min tar abin da ya faru.
Hannu ta riƙe min ta yi min jagora.
Gaskiya namiji mace ce ruhinsa.
Muka fita domin na ƙi buɗe ido.
Domin na tuna yadda mutumin nan ya ajiya.
Ta ce, "Menene abin tsoro?" Na bi ta muka fita.
Sai muryarsa a cikin kunne na. Ki tashi.
Sai na ji ta zaunar da ni a kujerar kusa da shi.
Ni na tafi masallaci.
Ya kasance har ina jin ƙamshin turarensa.
A hankali na ce, "To sai ka dawo."
Shi kuma ya kashe ni da ido.
Sai da na ji fitarsa sannan na tashi a gajiye. Na shiga banɗaki.
Duk da fuska ta a rufe a mayafi amma ina kallon sa.
Har na idar da sallah abubuwan da suka wakana tsakaninmu kawai nake gani. Na ɗago bargo zan kwanta sai na ga wasu guraren da suka ɗan ɓaci sai dai a canza.
Abokansa sun yi addu'o'insu suka yi nasiha sannan suka haɗa da tsokana a ce min kuɗi suka yi sannan kuma suka ba ƙawaye su ma wai na sayan baki duk da basu ga fuskar amarya ba.
Na yi ɗan murmushi sannan na sauke ajiyar zuciya. Tun jiya nake cike da alfahari. Na ji na ji shi shiru sai na fita zuwa ɗakina.
Yaya ya ce, "Alhaji Shamsu, ku maida yaran nan dan Allah."
Na watsa wanka na saka doguwar riga baƙa na yafa mayafinta.
Alhaji Shamsu ya ce, "Ku fito mu kai su." Da sauri na riƙe hannun Jamila.
Sannan na nufi gaida Hajiya. Ban ganta akan kujerarta ba.
Jikina yana rawa na ce, "Ki tsaya sai gobe." Ta ce, "Ya baby, so kike yi Abba ya kusan hallaka ni da duka kenan."
Sai na ji magana ƙasa ƙasa a gefe. Ina kallon gurin sai na ga ashe su ne. Tana kan sallaya yana gefe.
Yaya ce, "Koma ki zauna kin ji, ai gobe za ku dawo ko Jamila?"
Ya sunkuyar da kai kamar mai ɗaukar darasu. Ni ma na je na yi irin sunkuyansa a gefen ta.
Na saka kuka ya ce, "Jamila, ki tsaya to sai ki kwana."
Na fara gaida ita ta amsa tare da faɗin ya baƙunta.
Ya yi magana cikin lallashi. Ta ce, "Wallahi ta sani in har na kwana Abba zai min dukan tsiya."
Na ce alhamdulillah. Ta ɗan shafi kallon inda yake. Shi ma ni yake kallo.
Ita tana nan lif a ɗakinta.
Na ce, "Yayi, ina kwana?"
Ya ce, "To ki yi haƙuri ki bar ta tafi."
Ya amsa tare da tambayar baƙunta.
Na ce, "To ka kira Abba ɗin ka faɗa masa."
Hajiya ta ce, "Tun a wancan ranar na faɗa miki cewa ki daina kiransa da yaya.
Ya ɗauko wayar sai ya kira amma tana kashe.
Kin san dalili?"
Na sakar mata hannu jikina a sanye.
Na girgiza kai. Ta ce, "Ba ku da wata alaƙa mai kama da hakan ta jini ko ta danga rere.
Na yi baya na zauna a kan kujera. Suka tafi raka su bakin ƙofa.
Don haka ki ce masa Aliyu ko ki faɗa masa Shamaki ko kuma ki faɗa masa suna irin naku na 'yan zamani.
Suna wucewa mai da ƙofa ya rufe. Ya sa hannu ya buɗe fuskar.
Amma bana son in ji yaya ɗin nan.
Tabarakallah masha Allah ya furta cikin jin daɗi.
Na ce, "To insha Allahu na daina.
Ya saka yatsa ya ɗauke siraran hawayen fuskata.
Dama na san daman sunan nasa ne ba zan iya faɗa ba.
Ya tsugunna a gabana. Haba baby, ai kin gama hawaye insha Allahu.
Jiya kin faɗa duka biyu." Na dube shi da sauri.
Menene zai saki tashin hankali haka?
Muka haɗa ido na sunkuyar da kai.
Faɗa min damuwarki yanzu.
Sannan na miƙe, "Hajiya, zan je ciki."
Cikin rawar murya ya ce, "Gida zan."
Ta ce, "To Allah ya shi albarka.
Na ce, "Gida zan koma."
Kamar ƙarfe 10 sai ki fito ku yi mana abincin jama'a ta.
Ya zauna, me zaki yi a can? Ya tambaye ni a gigice.
Na ce, "To."
Na ce, "Ba komai, ni dai ina jin tsoro ne." Cikin mamaki ya ce, "Tsoro kuma?
Na koma na rusuna kusa da Hajiya.
To tsoron wa?" Na yi shiru. Ya ce, "Ko dai kin ɓoye min ne?
Na ce, "Aƙalla kamar abincin mutum nawa za a yi?"
Dama baki so na." Nan ma na ƙi magana.
Ta zuba min ido.
Ya miƙe cikin damuwa.
"Me yasa kika tambaya?" Gabana ya faɗin Allah dai ya sa yin hakan ba laifi ba ne.
Ni kuma na ci gaba da ɗan kuka na. Ya ce, "Kin ga bana son kuka, tashi in kai ki gida."
Na ce, "Dama dai na tambaya ne domin kar a yi shi yayi kaɗan ko kuma yayi yawa zai zama kamar almubazzaranci."
Na ce, "Abba zai dake ni ne." Sai na ga yayi ‘yar dariya. Ya ce, "In har ba za ki je ba to gaskiya ki yi shiru ki faɗa min abin da kike tsoro kuma ki faɗa min gaskiya in dama ba so na kike yi ba.
Ta kaɗa kai alamun ta gamsu. Kamar na mutum 50 za a yi zuwa 70. Na ce, "To." Ɗaki na koma don in jira shi ya zo mu karya.
Na rasa abin cewa sai dabara ta faɗo min. Ai dama ya yaudare ni.
Juma ta shigo da babban tire jere da filas na shayi da na abinci ga Samiru.
Na ce, "Ka ɓoye min gaskiyarka kuma ni bani da ra'ayin auren mai kuɗi.
Na yi mata sannu ta amsa ta ce, "Ki karya kumallon ki amarya ki mai da hankali ga naman da ke ciki.
Ina tsoron wulaƙanci. Bana son in zama bazawara ne." Sai na ga yayi dariya sannan ya miƙe. "Zo mu je."
Waccan Samirar ke ce mace ta farko da Hajiya ta sa a yi wa irin wannan dahuwar a cikin wancan takardar mai ƙyalli ga gasasshen nama nan.
Ya kawo hannu zai kama nawa. Cikin firgici na ɗan ja baya. Ya kalle ni har sai da na ji wani iri. Ya ce, "Mu je."
Duk matan da Alhaji Shamaki ya aura ke ce kaɗai bata buƙaci in je in ciro mata zanin gadon da kuka kwana a kai ba.
Na bi bayan shi daidai lokacin da Juma ta nufo sashen mu. Ya ce masa, "Ga kajin amarci in jajiya. Ta ce a kawo uban ɗaki nan."
Saboda haka in baki shawara ki yi ƙoƙarin cinye jarabawa."
Na ce, "Je ki kai tana nan ko ta shiga ciki?"
Na ce, "Na gode.
Ta ce tana nan Azima tana mata tausar ƙafa.
Amma don Allah zan iya tambaya?" Kai ta ɗaga.
Ya ce
Na ce, "Wace irin jarabawa ce kike ta magana tun jiya?"
ta ƙafa. Haka kuwa mun samu Azima tana yi mata tausar.
Juma ta yi ƙasa da murya ta ce, "Jarabawar zaman gidan nan ce kuma shekara ɗaya ce.
Ya rusuna cikin girmamawa. Ni ma na yi kamar yadda ya yi. Ya ce, "Hajiya, an samu wata 'yar damuwa ne.
Zan sake tambaya." Ta ɗaga min hannu tare da faɗin, "Ki bi a sannu."
Ta kalli Azima, je ki kwanta.
Na ce, "To me rashin aiko ki cire zanin gadon yake nufi?"
Azima ta kalle mu sannan ta fice. Hajiya ta zuba mana ido damuwa kamar ta me. Ya ce, "Game da yarinyar nan ne wai sai na kai ta gida yanzu.
Ta ce, "Kenan ta gane ke kin kawo budurcin ba ta buƙatar ta ga shaida."
Tunda ta gane cewa ni ɗan Alibaita ne ban faɗa mata ko ni wane ne ba.
A zuciyata na ce, Hajiya dai ta matsa wa kanta a wannan fannin duk da na gamsu da bayaninta.
Ya kwashe duk yadda muka yi tun kafin a ɗaura aure. Da na ce talaka nan nake so ya faɗa mata.
Na sauke ajiyar zuciya na ce, "Da ku za mu yi aikin anjima?"
Hajiya tana gama ji tsaf sannan ta ce, "Ke yaya sunan naki ma?"
Ta ce, "Eh, dama zan tambaye ki ko mu rage aikin tun yanzu."
Ya ce, "Rabi'a."
Na ce, "Hajiya ba za ta yi faɗa ba?"
Ta ce, "Ɗago kanki ki dube ni."
Ta ce, "A'a, ita ba ruwanta, ke ce za ki kula da komai."
Na kuma sunkuyar da kai. Ta ci gaba da faɗin, "Ni ce mahaifiyarsa Aliyu Alibaita.
Na ce, "To kamar me za ku rage?" Ta ce, "Tafashen kaji in za a soya ne sai ki ba mu umarni da naman rago kuma akwai kifi ma."
Ni ce Hajiya Zina wadda dai kike ji. Shine autana a cikin 'ya'yanmu biyar da muka haifa da ubansu Alhaji Alibaita.
Na ce, "To ku soya ɗin." Na ce, "Za a yi fefe ne ko kuwa?"
Ya gaji mahaifinsa a suna, ya gaji mahaifinsa a kuɗi, ina nufin dukiya, ya gaji mahaifinsa a biyayya, ya gaji mahaifinsa a soyayya.
Duk da ban iya ba sai na ce, "Eh, har fefe ɗin ma ku yi shi ma kafin ku yi zan shigo kamar 10." Ta ce, "To
Shi ma ba bai taɓa neman wani abu na rasa ba.
ai ke 'yar nan baki da girman kai amma sauran ko kallo ba mu ishe su ba.
Abu ɗaya ya kasa samu shine mace ta gari ko in ce miki soyayyar gaskiya.
Sai dai a ce wanke min wannan, yanka min wancan sai sun gama Hajiya ta kasa ci.
Shine dalilin ɓoye miki asalinsa da yayi kuma da ran yin hakan kwalliya ta biya masa kuɗin sabulu."
In kuma Hajiya bata ci ba to kin faɗi jarabawar farko. Daga ranar kun ƙulla.
Ta numfasa sannan ta ci gaba.
Ba sa tuna mu ne gidan mu muka san kanshi."
"Kar ki yi alaye ki ce wai ke ba kya son mai kuɗi.
Na yi ɗan murmushi na gode Baba Juma.
Wannan labari ne domin mai kuɗi shine abin so.
Da sauri ta ce, "Allah ya miki albarka 'yan nan kin san
Dalilin haka Ta amsa muka gaisa. Na tambaye ta Abba, ta ce ya fita.
Yana ba da baya tace ban yarda cewa ba kya son ɗana ba domin ya cika ta ko'ina ɗa namiji.
Na ce zan kira shi. Ta ce su Jamila za su zo anjima ko ina son wani abu. Na ce ta zo da su Jafar da Baba Habu.
Zan fi yarda in kin ce kina jin tsoron daren farko.
Umma ta ce to dama suna ta mitar ba su je ba.
Tabbas 'yan nan daren nan na fargaba ne ga duk wata mace wadda ta alkinta mutuncinta ko akasin haka wadda bata san bin kwararo ba.
Na ce to. Na kira Abba na gaida shi, yana ta min nasiha. Hawaye na bin kumatuna. Muna yin sallama Shamaki yana shigowa. Ya tsaya yana kallo na. Ke da wa kike waya na ga kina kuka?
Tana tsorata ya za ta kasance a farkon al'amarin.
Na miƙa mishi ya amsa, ya ce Abba kika kira?
Haka kuma wadda ta san miji a waje tana tsoron kar fa angon ya gane.
Ya zauna yana share min hawaye. Ce menene abun kukan kuma? Ya sakar min cakulkul, na saki dariya tare da faɗawa kan gado.
Rabi'atu na ɗago na dube ta sannan na sake sunkuyar da kai. Ta ci gaba da tambaya ta kin kasa cin abinci yinin yau.
Na ce da fatan kin karya dai ko? Cikin zolayi na ce na jira ka baka dawo ba.
Cikin raunanniyar murya na ce wallahi ni ko yunwar ma bana ji.
Sai na ce ƙila a can kake ƙari. Ga mamaki na sai na ji ya ce kamar kin sani bana iya karyawa da kowa sai da Hajiya.
Ta ce da za ku fito gida me kika ji a zuciyarki? Na sunkuyar da kai ta ce kar ki damu faɗa min ni mace ce uwa kuma kaka.
Abin da zai baki mamaki ko ƙasar na bari to na bar karin safe har sai na dawo.
Sannan ina son in tantance in har da gaske baki son ɗana ba zan bari ya ɗora miki idda ba.
Na ɓoye mamaki na sannan na ce abin burgewa, ina son irin soyayyar nan tsakanin ɗa da mahaifi.
Zan sa ya sahale miki yanzu kuma ya kai ki gidan iyayenki.
Sai na ga ya saki baki ya zuba min ido. Gaba ya faɗi, na ce na faɗi ba daidai ba ko?
Sannan ki sani ba a min ƙarya a gidan nan. Ki amsa min tambayoyi na gaskiya.
Sai ya sa hannu ya kuma janyo ni yana faɗin Allah na gode Allah yarinyar nan laifi ka min da ka bani ita.
Na ce ni a da ina son sa sosai amma yau gaba ɗaya ji na yi aure ya fita a raina. Ko da muka zo gidan nan zuwa yanzu sai na ji na daina son shi. Ni tsoron sa ma nake ji gaba ɗaya.
Na ce kamar ya kenan fa? Ya ce akan karin kumallon da nake yi tare da Hajiya a cikin matana akwai wadda ta ce wai in auri uwar tawa.
Don Allah Hajiya ki ce ya maida ni gida. Ta saki murmushi mai sauti.
Dukansu kamar irin wannan ranar ba wadda bata min ƙorafi ba.
Ki nutsu kar ki ruɗe kanki kin zo wani mataki mai muhimmanci a rayuwa wato daren farko.
Wannan mummunar kalma ta fi komai ɓata min rai. Har kuka na yi, na ce bata kyauta ba.
Ta matso ta kama hannuna ta ce ‘yata bana manta irin wannan daren saboda kima da martabarsa.
Ya ce ke kaɗai ce baki min ƙorafi ba kuma ban gani ko a fuskarki ba. Don Allah kar ki canja kin ji?
Na ina faɗa wa ‘ya'yana martabar wannan daren domin na taɓa kasancewa a cikinsa.
Na kwantar da kai kar ka canza min kai ma. Ya ce insha Allahu.
Da a ce ni marubuciya ce zan rubuta in wallafa babban kundi mai shafi sama da 1000 ina mai bayyana ƙima da darajar wannan daren.
Ya ce bari in je in shirya zan fita kasuwa. Na dube shi ba hutu. Ya ce mata ne za su cika gidan. Na ce haka ne, to abinci fa? Ya kama kumatuna za a kai min har kasuwa.
Da haka ina mai baki shawara kar ki bari wannan daren ya tafi a haka ba tare da kin zama hamshaƙiya a gurin mijinki ba.
Yau zan ci jagwalgwalon baby. Allah ya sa Hajiya ta ci. Ina roƙon ki ki ƙure basirarki.
Zama hamshaƙiya a gurin miji shine yake sa ki zama hamshaƙiya a idon duniya har zuwa kan ahalinki.
Abin da baki gane ba ki tambayi Juma. Na ce to kuma zan baka mamaki. Ya miƙe zai tafi, na ce ya sai na rufe bakina.
Ƙila yanzu duk ba za ki fahimta ba. Abin da nake son sanar da ke ba sai nan gaba.
Ya saki dariya, bari Hajiya ta ji ki. Gara ma kin yi saurin samo min suna ko ki ce Shamaki.
Da mata za su san darajar su game da wannan daren da sun kasance suna ririta kansu tamkar dai ƙwai akan kamfa.
Na matse kafaɗa, ba zan iya cewa ba. Amma jiya kika ce Shamaki Aliyu don girman Allah.
Ba za su yi guje-guje ba bare wani hawa keke ko bishiyoyi kamar yadda likitoci suka faɗa.
Na nufi gurin shi da gudu na ɓoye fuskata a cikin shi. Ina faɗin don Allah ka dai na ɗazu wai har a gaban Hajiya kuma wai zaka faɗa.
To har bare su biye wa wani azzalumin namiji
Mu je in taya ka ka shirya ka tafi. Yana dariya yana faɗin okay kina korata ne ko?
ya rusa musu rayuwarsu ya goge musu wannan tarihin da za su kafa na daren farko kafawa ta har abada.
Muka nufi ɗakin sa na ga an cire zanin gadon. An yi shimfiɗa an gyara komai. Na ce wa ya gyara ɗakin nan? Ya ce menene? Na yi shiru. Ya ce ba kya son a gyara ne?
Ta kama hannuna ta riƙe shi a cikin nata ta ce abin da kawai nake so da ke shine ki cire tsoro.
Na ɗaga kai alamun i. Ya ce ba za ki iya gyaran ɗakin nan ba. Saboda me?
Kina son mijinki na tabbata da haka.
Na tambaye shi tare da zuba mai ido. Ɓangaren nan yana da girma, za a kawo miki mai aikin da za ta kula da naki sassan da kuma wasu buƙatunki.
Sannan ki zama mai juriya a duk yanayin da ya zo miki a wannan dare. Sannan duk da cewa baƙon al'amari ne zai riske ki, ina son ki bashi haɗin kai da goyon baya.
Na ce kar a kawo min sannan kuma a bar min gyaran nan gefen naka a hannuna domin Umma da Abba sun faɗa min aikina ne in kula da kai da duk wani abu naka da ka ajiye a gidanka.
Hakan zai rage miki shan wahalar da kike jin tsoro. Sannan kar ki manta da addu'a. Baki sani ba ko da Allah zai baki rabo a yau. Ina fatan kin gane karatun da ba kowace uwa ke iya zaunar da ‘yarta ta koyar da ita shi ba.
Sun ce aljanna ta a nan zan nema amma kai kuma kana son ka hana ni samun wannan damar.
Wannan karatun ina karantar da iya ‘ya'yana ne amma na karantar da surukata kuma ina fatan kin gane.
Na ƙarasa maganar cikin tura baki a yanayin shagwaɓa. Ya ajiye rigar da ya cire zai shiga banɗaki. Ya kama hannuna guda biyu.
A hankali na ce na gane. Ta ce yauwa akwai wani abun kuma ina zuwa.
Zan yi ta addu'a ga su Umma ina gode musu da irin ginin da suka min ta tarbiyyar da suka miki.
Ta kira Juma ta zo da sauri ta ce gani. Hajiya ta ce ki je ki dafa min madarar shanun nan da aka kawo ɗazu kofi ɗaya.
Ni suka taimakawa da yarana da zaki haifa min. Ƙila ma har da waɗanda ba ke kika haifa ba.
Ki zuba zuma ki kawo mata yanzu.
Allah ya sa jiyan nan mun samo Zina.
Juma ta ce to, ta juya da sauri.
Na rufe fuska ina faɗin shiga wanka kafin ka canja maganar kuma.
Ni kam ina cike da mamakin wannan al'amari. Ban san yadda zan fassara Hajiya ba kuma ban iya gane domin ni don ta taimake ni ko kuwa domin jin daɗi da nutsuwar ɗanta.
Ni ce zan fito maka da kayan da zaka sa. Ya ce ni da kayan duk naki ne yadda kika dama haka kowa zai sha. Ina nufin duk yadda kika shirya ni haka kowa
Kuma don me ta yi dai na yaba mata har ga Allah kuma ta ƙara girma da ƙima a idona.
zai kalle ni.
Ta sanar da ni wani ilimi wanda hankulan mutane ba sa kaiwa gurin.
Na buɗe durowarsa na tsaya kallon kaya, kaya iya kaya. Na yi ta buɗe ƙofofin ina kallon kowane ɓangare.
Sannan na lura gidan ba a magana mai ƙarfi sam sai kuma sai kaga duk suna ji.
Barin agoguna ne da gilasai na ido abin da ya cika ni da mamaki. Na fidda masa wata shadda mai kalar sararin samaniya da malin-malin.
Shamaki kusan sau uku in ya zo zance da na yi magana zai ce in ke yin ƙasa da murya ba a nesa yake ba.
Na je duniya hulunansa na fidda wata wadda za ta dace har agogo da gilas na cire komai.
Hajiya ta katse min tunanin da cewa kina yin al'ada ne?
Yana shafa mai ina kallo yadda suma ta kansa a ƙirjinsa zuwa ƙaurinsa abin ya matuƙar burge ni.
Na girgiza kai alamu a'a. Ta ce yauwa in kin koma dai zai faru tsakanin ɗa namiji ya faru ko kuma kar ki zama
Ya kalle ni ta madubi. Za ki taimaka min a bayana? Na miƙe tare da faɗin sani kawai za ka yi ni nawa aikatawa ne.
raki da ƙazanta ki tashi ki gyara jikinki kar ki kwana cikin ƙazanta.
Na lakuci mai ina shafa masa ya lumshe ido baby wani iri nake ji.
Na san dai tunda ba karatun ki ba sai an koya muku wankan janaba ba niyya ce kawai ta raba su da wanda kike yi a duk wata.
Ya ce ai ba komai. Haka ya saka kayan na wanke shi da turare na ɗaukar masa jakarsa mai ɗauke da laptop na kai shi har bakin ƙofar da zai shiga falon Hajiya.
Na sunkuyar da kai sannan na kaɗa kai alamun haka ne. Juma ta kawo madarar Hajiya ta amsa ta miƙa min tare da faɗin maza shanye yanzun nan za ta riƙe
Ya ce yayi baby a iya nan? Na ce ni ce yaya kuma?
Da na dawo zan shiga zan shige gurinsa sai na ji kukan yara sai na samu kaina da nufar gurin su.
Na kurɓa na ɓata rai. Ta ce maza shanye, ki ɗauke numfashi in ba kya ra'ayin sa kar ta tada miki zuciya.
Rahin ta yi musu wanka tana ta fama da su.
Haka na shanye duka na ajiye kofin.
Za ta sa musu kaya amma Mubina ba ta son kayan da aka ciro musu.
Ta ce yauwa Allah ya bada sa'a. Juma zo ki kai ta, Allah ya muku albarka dukkanku.
Ita leshi za a sa mata. Anisa kuma ba wannan takalmin take kuka ba sai an canja.
Hannuna Juma ta kama muka nufi ɗakina. Ta ce ‘yar nan kin shigo da ƙafar dama.
Mima tana kicin kicin saka mata kayan.
Alamu suna nuna cewa Hajiya ta yarda da ke.
Na shiga na ce me ya same su? Cikin girmamawa Rahin ta ce rigima suke jin yi.
Ke kuma sai ki yi ƙoƙarin cin waɗansu jarabawa da za ta miki na tsawon shekara ɗaya. In kin tsallake kin zama matar gida.
Anti kin ga ga kaya kowaccensu ba ta so.
In kin kasa sai ki bi sauran matan mijinki.
Na ce to ki bar su kowa ta ɗauki wanda take so mana. Ina ganin ai kamar ba matsala ko?
Koma gidanku ko da kuwa kin haihu ki dire abin da kika haifa.
Rahin ta ja baya ta ce to ku zaɓa amma don Allah kar ku zubo kayan domin shirya su ba ƙaramin aiki ba ne.
Gabana ya faɗi na maimaita kalmar jarabawa a zuciyata.
Durowa uku aiki ne.
Ta dafa lokacin da muka iso ƙofar ɗakina.
Na ce ki je kusa sai su nuna miki sai ki ciro wa kowaccensu yadda ba zai ɓaci ba ko?
Na ga har kin tsorata. Zan baki sata amsar jarabawa guda ɗaya. Ki zama mai gaskiya da faɗin gaskiya.
Ta ce to. Yara suka bi ni da kallo sannan suka kasa nuna wanda suke so.
Duk rintsi ko da aikin kin aikata ba daidai ba.
Na ce in zaɓo muku?
Ya kasance kin faɗi gaskiya.
A tare suka ɗaga kai.
Ta ce to.
Na dubi ruhin anko aka yi musu kullum. Na ce wani lokacin suna sa daban-daban. Na ce Hajiya ta fi son saka kaya iri ɗaya.
Zantukan Hajiya da na Juma sun yi matuƙar tasiri a zuciyata har ma na ji na rage fargaba sannan na samu ƙwarin gwiwar miƙa wuya.
Na ce ban taɓa jin Hajiya ta yi magana akan haka ba. Na kama hannuna su suka nuna min duk abin da suke so. Na ce to mu je ɗakina sai in shirya ku a can.
Sai dai kuma zancen Juma ya zo min da sabon firgici. Ta sa hannu ta ƙwanƙwasa tare da sallama.
Da sauri suka yarda suka bi ni. Rahin ta bi ni da kallo.
Ya bata izini ta murɗa ta buɗe sannan ta koma baya alamun in shiga.
Na ce ki gyara musu kayan kawai.
Yana zaune kan kujera yana kallon TV.
Akan gadona na ce su hau.
Yake yi ya canja kayan shi zuwa baƙar jallabiya mai sirfani Zeba ya yi kyau sosai.
Mima ta ce Hajiya ta hana mu. Ta ce gadon mu kawai za mu hau amma ban da na manya. A raina na ce to fa. Sai na ce ai Hajiya ba ta nan kuma ni ba zan faɗa mata ba.
Na nufi kusa da shi na zauna. Ba zan iya fassara yanayinsa ba amma na fi zaton ya ji haushi ne.
Sai suka kalli juna. Mubina ta zauna akan kafet ɗin gaban gado.
Na ce yaya ya dube ni na'am. Baby in zo mu je ne in kai ki gidan.
Mima ta ce Hajiya ta faɗa mana in ba ta nan Allahnta yana nan kuma zai ganar da ita in har muka yi ba daidai ba.
Na sunkuyar da kai ina wasa da gefen lafayata. Ka yi haƙuri ba zan ƙara ba. Ya ɗora ɗan yatsansa akan leɓunana.
Na sauka kan kafet ɗin ba tare da na sake magana ba.
Ki daina bani haƙuri ya kamata Ya kama hannuna tashi mu je ki ci abinci.
Na ce bari a fara shirya Anisa. Ita ce ‘yar ƙarama ko? Mima ta ɗaga kai. Sannan ta ce anti ke ɗin wacce ke ma nan gidan gidanki ke?
Za ki ci ko? Na ɗaga kai alamun i. Na ɗaukar wa kaina alwashin ba zan masa gardama ba. Ya kama hannuwana biyu.
Na ce ni momin ku ce ba sunana anti ba.
Shi yasa duk duniya in aka cire Allah da ma'aiki sai Hajiya bana iya kai kuka na ga kowa.
Mubina da Anisa duk suka kalle ni. Mubina ta ce ke ma a nan gidan kike? Na ce eh mana ga ɗaki na ma.
Ba wani aboki ko wani ɗan uwa.
Ke ce momin da daɗi ya ce za ki zo in an yi biki?
Ni ban taɓa zuwa mata da matsala bata share min hawaye ba.
In ji Mima. Na ce la ashe ya faɗa muku.
Duk abin da ya taso min ya shige min duhu gabanta nake kai shi kuma sai kiga komai ya zo min cikin sauƙi.
To ni ce. Anisa ta ce to momi an yi bikin ne? Na ce an yi jiya yau ma za a yi. Suka fara murna. Na gama shirya su muna ta 'yar hira suna min tambayoyi na shirme ina ta biye musu domin ni ina son hira da yara.
To masu sauraro za mu dakata nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda.
Don haka na ji sun shiga raina domin na lura suna da wayo. Na gama musu fesa musu turare. Mima ta kalli wayata. Momi in ɗauki wayarki? Na ce me zaki yi da ita? Mubina ta amsa da cewa akwai game a ciki. Na ce babu amma ku zo in ɗauke ku hoto. Muka yi hotuna ni da su. Na ce to sai ina? Suka ce za su je gaida Hajiya ne. Na ce to ai ni ba ku gaishe ni ba. Suka ce Hajiya ake fara gaishewa sai daɗi sai daɗi shikenan sai mu gaishe ki. Na ce to haka yayi. Daga nan su gaishe min da Hajiya. Suka tafi ina bin su da kallo. To.